Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah sarki! Kilishi ta bayyana jimaminta kan rasuwar Maijidda Muhammad, wacce aka fi sani da Fulani a cikin shirin Labarina. Allahu Akbar! A yammacin jiya ne muka samu labarin rasuwar Maijidda Muhammad, wacce aka fi sani da Fulani a cikin shirin Labarina, wanda jin labarin mutuwar Fulanin ya girgiza mutane da ma 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, musamman 'yan shirin Labarina, inda a yanzu za ku ji yadda Kilishi ta koka kan yadda suka rabu da Fulani a aikinsu na ƙarshe na cikin shirin Labarina, inda Fulanin ta bayyana cewa insha Allahu sai sun yi aure kowa a ɗakin mijinsa, kamar yadda Kilishin ta bayyana cewa ko rabuwarsu ta ƙarshe da Fulani, abin da ta bayyana mata shine cewar Allah ya sa a cikinmu kowa sai dai a wayi gari a ce yana ɗakin mijinsa. Abin da Kilishi ta bayyana kenan haɗuwarsu ta ƙarshe da Fulani, ga irin zantukan da ta yi mata, wanda ko a jiya akwai wani rubutu da ya dinga yawo da cewar a rubutun da Fulani ta aika wa wani shine da Allah dan Annabi ya yafe mata duk wani kurakurai da ta yi, tana addu'ar da Allah su yafe mata. Sai dai kuma a yanzu labarin da Kilishi ta bayyana shi ne haɗuwarsu ta ƙarshe a aikin shirin Labarina, ta bayyana cewa Fulani ta bayyana mata cewa insha Allahu ba za su mutu ba su yi aure ba, inda a yanzu Kilishin take bayyana cewa don Allah mutane su daina masu kallon waɗanda suka ƙi aure, wallahi suna son aure, kuma babu wacce ba ta so ta mutu a ɗakin mijinta, kamar yadda Fulani ta bayyana insha Allahu a ɗakin mijinsu za su rasu. Ashe Allah ya riga ya gama nasa ikon, nashi shine daidai, mu namu tunanin daban, ba mu san mutuwa tana riska mu ba. Amma tabbas Fulani ta so ta rasu a ɗakin mijinta, don ba ta da wani buri da ya wuce a ce ta mutu a ɗakin mijin nata, a cewar Kilishi. A hirar da suka yi ta ƙarshe kenan, abin da Fulani take so ta yi kenan a rayuwarta ta duniya shine ta mutu da aure. Duk da cewar Fulanin ba wai ba ta taɓa aure ba ne, a'a, ta yi aure har da 'ya'yanta ma, to amma ba ta da aure a halin yanzu, wanda ke bayyana cewa insha Allahu a ɗakin mijinta za ta rasu. Ashe Allah ya riga ya gama nasa ikon, ba za ta sake yin wani auren ba. Inda Kilishi jin labarin mutuwar Fulani ya yi matuƙar taɓa mata zuciya, domin irin jimamin da take, musamman rabuwar da suka yi akan cewar insha Allahu kowaccensu za a riske ta a ɗakin mijinta wata rana. Ga kuma irin abubuwan da Kilishin ta faɗa game da rasuwar Fulanin, inda ta bayyana jimaminta.
Salamu alaikum, da farko dai suna na Hauwa Musa Adam, wacce aka fi saninta da Kilishi a cikin shirin Labarina.
A yammacin yau rahotanni na nuni da cewa an samu rashin ɗaya daga cikin abokiyar sana'ar ku a masana'antar Kannywood. Ya wannan rashi ya zo muku, la'akari da cewa ku ne abokan sana'anta?
Gaskiya rashin Fulani wani abu ne wanda ya taɓa zuciyata sosai, ba ni ba, yau na amsa wayan da ban san adadin shi ba. Saboda kusanci na da Fulani, kusan kowa a industry da mutane suke kira su tambaye ni rasuwan Fulani, wanda ina bikin 'yata a yau ɗin nan, gobe ne ɗaurin aure. Wallahi kusan rasuwan Fulani ya tsayar min da komai. Na ji rasuwanta sosai fiye da inda ake tunani saboda zaman da muka yi da ita.
Ya za ki bayyana halayen marigayiya, musamman ma a abin da ya haɗa ku sana'a idan kuna aiki tare?
Gaskiya dai Fulani ba wai aiki muke tare da ita ba. Kusan Fulani mun kwana ɗaki ɗaya da ita tsawon kwana 40, mun kwana ɗaki ɗaya da ita tsawon kwana 30. Fulani mutumiyar kirki ce, kuma Fulani damuwan wani ma bai dame ta ba a rayuwa ita gaskiya. Kuma kusan Fulani HD ta ce, amma respect ɗin da take bani, kusan in ce maka a kaf industry da nake mu'amala da sa'anni na kamanta, wallahi babu mai bani wannan respect ɗin. Mutumiyar kirki ce, ta rasu ta bar 'yarta guda ɗaya.
Ya zuwa yanzu ko akwai shiri da aka yi a ɓangaren abin da ya shafi mata sutura?
Zuwa bisne ta, akwai labarin da ya iske ku?
Eh, ba a yi jana'izanta ba gaskiya. Ni ina magana da ɗan uwanta, kaninta, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. An yi rasuwan ɗazu kamar kimanin misalin ƙarfe 5. To ba a yi mata jana'iza ba gaskiya sai zuwa gobe da safe.
To wani saƙo za ku faɗa wa al'umma la'akari da wannan babban rashi da aka yi?
To gaskiya dai sai dai in ce jama'a su taya mu addu'a, Allah Ubangiji ya ji kanta ya gafarta mata, Allah ya bar ya raya abin da ta bari. Kuma duk wani mai sauraron mu a wannan tasha, mutuwa na san ba sai in kayi aure za ka shiga aljanna ba, amma dan Allah su rinƙa mana fatan alkhairi, Allah ya ba mu mazaje na gari. Mai aure babban burin mu mu mutu a ɗakin mazajen mu, su sa mana ƙasa akan kabarin mu. Gaskiya mutuwan Fulani yau ya taɓa ni sosai fiye da tunanin mutum, tun da dai although ni ko da yaushe dama babban buri na Allah ya bani miji mafi alkhairi wanda zai riƙe ni ya ji tausayi na, mu zauna lafiya in mutu a ɗakin shi.
La'akari da cewa kin kawo wannan batu ɗin, a iya cewa kafin ta rasu tana da aure?
Fulani ba ta da aure kuma ba ta da burin da ya wuce ta yi aure. Don kusan wannan aikin da aka yi ƙarshen nan da muka gama wannan labari na kusan sallaman da muka yi wa junan mu kenan. To Allah Ubangiji ya sa mu tare a ɗakin mijin. Allah ya sa a kira ni a ce wance za ta yi aure, dukkan mu wanda muka fito a iyayen nan mu uku, Gimbiya, Fulani da ni, ina ga sallaman mu na ƙarshe kenan. Kilishi Allah ya sa inda muka haɗa ka kilishi ki ji aure na. Na ce ni ma in Allah ya da za ku ji nawa. Wannan mata ce in Allah ya da addu'an mu kenan ƙarshe da muka shiga mota muka rabu. Ta ya gafarta mata, Allah ya bar ya raya abin da ta bari. Kuma duk wani mai sauraron mu a wannan tasha, mutuwa na san ba sai in kayi aure za ka shiga aljanna ba, amma dan Allah su rinƙa mana fatan alkhairi, Allah ya ba mu mazaje na gari. Mai aure babban burin mu mu mutu a ɗakin mazajen mu, su sa mana ƙasa akan kabarin mu. Gaskiya mutuwan Fulani yau ya taɓa ni sosai fiye da tunanin mutum, tun da dai although ni ko da yaushe dama babban buri na Allah ya bani miji mafi alkhairi wanda zai riƙe ni ya ji tausayi na, mu zauna lafiya in mutu a ɗakin shi.
La'akari da cewa kin kawo wannan batu ɗin, a iya cewa kafin ta rasu tana da aure?
Fulani ba ta da aure kuma ba ta da burin da ya wuce ta yi aure. Don kusan wannan aikin da aka yi ƙarshen nan da muka gama wannan labari na kusan sallaman da muka yi wa junan mu kenan. To Allah Ubangiji ya sa mu tare a ɗakin mijin. Allah ya sa a kira ni a ce wance za ta yi aure, dukkan mu wanda muka fito a iyayen nan mu uku, Gimbiya, Fulani da ni, ina ga sallaman mu na ƙarshe kenan. Kilishi Allah ya sa inda muka haɗa ka kilishi ki ji aure na. Na ce ni ma in Allah ya da za ku ji nawa. Wannan mata ce in Allah ya da addu'an mu kenan ƙarshe da muka shiga mota muka rabu.
To wannan kenan. Kun dai ji irin abubuwan da Kilishin ta bayyana game da rasuwar Fulanin. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙan musulmai, ya ji ƙan kuma Fulani, ya sa aljanna ce makomarta da mu baki ɗaya. Su ma masu son auren matan masana'antar Kannywood ɗin, Allah ka fito masu da mazaje na gari masu son su yi auren kenan. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.